Dr. Sajid, kashi na 33. Lagos. Tunda ya buɗe ƙofan gidan, wani ƙanshi ya bugi hancinsa, kenan sun dawo daga church. Ya shiga ciki amma ba kowa a falo. Zai wuce guest room ɗinsu, ya ji waƙa na tashi daga kicin, don haka ya leƙa, don da alama wanda ke gidan bai ji shigowansa ba. Wanke-wanke take yi, ta kunna waƙar Celine Dion na yaren French. Did you know the meaning of the song? Da sauri ta juyo don ta tsorata, ba ta yi tsammanin za su dawo yanzu ba, kuma ba ta ji shigowarsa ba. "So that you will love me again," ya ce yana jingina kanshi da ƙofa tare da haɗa hannunsa biyu a ƙirji. Ta ɗan zaro ido don bata gane me yake nufi ba, baki ma san ma'anar waƙar da kike ji ba. Ta yi shiru tana kallon ƙasa. "So that you will love me again" shine ma'anar sunar waƙan. I think 1995 ko 1996 aka releasing ɗinsa. Oh yes, 1995 ne ma na tuna. Bata ce komai ba, ta juya ta ci gaba da wanke-wanke. Takowa ya yi har wajen da take tsaye jikin sink ɗin ya ce, "Ziha, kin gaji da ganina ne a gidanku?" Ta girgiza kai alamar a'a. "Matata ta miki laifi ne?" Nan ma ta girgiza kai. "To me ya faru? Me yasa kika canja? Ba kya son magana da ni ne?" Shiru ta yi, hannunta riƙe da wani roba. Ta wanke amma bata ɗauraya ba. "Saboda ni ba Bayarabe ba ne, shine ba za ki iya gaya min damuwarki ba?" Ta ɗan ja numfashi ta ce, "Uncle, ba haka ba ne, ni ban canja ba." "Hmm, liar, I can see it in your eyes. Kina fishi da ni ne ko? Saboda na miki faɗa jiya ko?" Shiru ta yi tana kallon ƙasa. "I'm sorry." Ta yi saurin ɗagowa, ta kalle shi, shi ma ɗin ita yake kallo. "Yes Ziha, ki haƙuri. I went too far yesterday. Bai kamata na miki faɗa haka ba. At least ba lokaci ɗaya za ki iya hana Timothy da Benga taɓa jikinki ba. But try, kin ji? Ki ƙoƙarin hana su." Ta gyaɗa masa kai. "So kin fasa rakiyan ne? Ba dai har kun dawo daga Ibadan ba." At least yanzu zuciyarta ya yi sanyi, ta daina fushi da Uncle Sajid ɗinta. Ta ce, "Dama Daddy ne ya kira ya ce akwai wani abokinsa da suka haɗu a church yau. So kuma idan sun gama service za su zo da shi gida, shine ya ce na tsaya na musu girki. Boda Benga ne kawai ya yi rakiyan." "Ayya, kin sha aiki kenan." Ta yi murmushi. "Yauwa Ziha, ina kika cika a JAMB ɗinki?" "UI," ta amsa masa. "Why University of Ibadan?" "Akwai ƙanin kakana ta side ɗin mommy na, dean ne a UI, shi ya sama wa Boda Benga da team admission, to ni ma shi zai sama mini." "I see, dukkanku za ku je ku taru a Ibadan kenan." "Why not ke ki canja, ki yi karatunki a Arewa tunda kin fi sabawa da can." "Uncle kenan, ai yanzu na saba da nan kuma." "Ban yarda ba, Arewa ya fi karɓanki." Dariya ta yi, shi ma ɗin ya ɗan yi murmushi, saboda ko ba komai yanzu ta sake jiki da shi ba kamar jiya zuwa yau da safe ba. Haka ya tsaya a wajen suna ɗan taɗi, wanda duk yawanci shi ne ke mata tambayoyi, musamman game da karatunta. Shi ya ma manta cewa Ishola na jiran shi a waje zai je ya ɗau kayan Azra. Sai da ta ƙarisa wanke-wanke suka fito falo ya tuna maganar. Ita ta ɗauka masa kayan Azran kala biyu ta bashi ya fita. Ƙarfe 6 na yamma ya dawo, bayan ya yi alwala ya fita sallah, har lokacin Zaituna bata dawo ba kuma bata kira shi ba. A inda ya yi sallar Magrib ya tsaya har sai da ya yi isha sannan ya dawo. Ya tarar da Daddy da iyalansa suna kallo. Bayan sun gaisa, Daddy ya kuma yi masa godiyar kyautan da ya yi wa Timothy. Yana shiga ɗaki ya tarar da Zaituna na sallah, shi ma ɗin banɗaki ya shiga ya yi wanka ya fito. Dama ya gaya wa Ziha kar ta yi girkin dare da su saboda Azra ba za ta kwana a gidan ba. Ga Zaituna dama ba cin girkin su za ta yi ba. Yana ɗaure da towel Zaituna ta zo ta rungume shi tana ƙoƙarin haɗa bakin su. Ya kau da kai gefe, "Kar ka shiga hakkina my one, because I need you tonight." Duk yadda ya so ya kauce mata wannan karan bai iya ba. Abu da mata da miji, ta riga ta san laƙonsa, dole ya biye mata suka raya sunna. Washe gari, bayan sun idda sallar asuba ya ce mata ta shirya kayansu har da na Azra saboda ya riga ya yi musu booking flight ɗinsu zuwa Abuja ƙarfe 8 na safe. "Yanzu dan Allah my one, ba za ka bari mu zauna tare har ka gama case ɗin nan ba? Kamar yadda baki bi magana ta ba, kika kama hanya kika zo, this time around ma, kar ki ji magana ta ki zauna a Lagos tunda ban isa da ke ba." Ta langwaɓa murya.
Don Allah, na san na yi kuskuren zuwa ba tare da sanar da kai ba, amma please ka bari na zauna kusa da kai, na zama maka support. Wannan karan muryarsa ba wasa ya ce, "The only support da zaki bani shine ki bi abin da na ce, ba wai ki son ranki ba." Ajiyar zuciya ta yi tana tunanin shawarar da Sadi ta gaya mata jiya. Ko karyawa ba su yi ba suka wuce gidan barista. A nan Azra ta yi ƙirmisisi, ita ba za ta tafi ba. Zaituna ta ce, "To my one, ka dai ji, ita ma ba son tafiya take ba. Ka bar mu mu zauna mana." Bai kula ta ba, ya rungumi Azra yana ɗan bubbuga bayanta, a hankali ya ce, "My princess, Daddy will be very busy here, so you have to go with mommy." Ta girgiza kai, "No, I want to stay here. I want to be with Nazi and Miss Tuya." Ta faɗa da ƙarfi. A hankali ya raɗa mata a kunne. Nan da nan ta washe baki ta ce, "Really, Dad?" Ya ce mata, "Yes, princess." Nan ta amince za ta tafi Abuja. Ya raka su har bakin mota. Zaituna sai kumbure-kumbure take yi. Shi ko bai kula ta ba, yana tsaye Ishola driver ya wuce da su airport. A gidan barista ya karya sannan suka wuce court. Kotu. An cika sosai a kotun, kowa na jiran ya ga yadda za a kaya. Barista Idris ya fara bayani. Ya tabbatar wa kotu an samu damar kuɓutar da iyalan Dr. Sajid lafiya, sannan ya kira Dr. Sajid ya fito witness stand don ya gabatar da evidence da yake da shi. Dr. Sajid ya shiga witness stand ya fara bayani. Marigayi Aliyu ya rabu da matarsa Bridget Ndubisi. Akwai copy na divorce papers ɗin wanda Barista Idris zai gabatar. Barista Idris ya tashi ya miƙa wa registrar takardun. Sajid ya ci gaba. A ranar 11 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata, Marigayi Aliyu ya dawo daga ƙasar Saudi Arabia inda ya je duba lafiyarsa, daga nan kuma ya yi umara kafin ya dawo Najeriya. Lokacin da ya dawo, babu kowa a gidan, kasancewar bai sanar da dawowansa a ranar ba. Kai tsaye ɓangarensa ya nufa don ya kintsa, tunda bai ga motar da Bridget ta saba fita da shi ba. Ya yi tsammanin ba ta gidan. Lokacin da ya isa bakin ƙofar falonsa, ya saurari maganar Bridget da ƙaninta Joseph. Joseph yana cewa, "Aunty B, gaskiya ki shawara da wuri kafin komai ya lalace. Kin ga yaran nan sun kusa kammala digiri ɗinsu. Suna gamawa Aliyu zai damƙa musu ragamar dukiyarsa." Bridget ta ce, "Aliyu ba zai taɓa yin haka ba, ni kaɗai ke da iko da dukiyarsa." "Kar ki saurin cewa haka, kin san ko yau Aliyu ya mutu, ‘yan uwansa za su zo batun gado, kuma kin ga ke baki haifu da shi ba. Twins ɗin nan su ne kawai yaransa. Yanzu me za a yi? Abin da za mu yi shine kawai mu sa a kashe yaran. Kin ga idan sun mutu babu wani mai sauran gadonsa sai ke kaɗai." Wannan zance da Aliyu ya ji ya sa ya fasa shiga ciki, saboda ya riga ya yi recording komai a wayarsa. Ya fita daga gidan gaba ɗaya cikin baƙin ciki. Ya kira lauyansa a lokacin ya ce masa ya shirya documents, zai rubuta will ɗinsa. Bayan ya kira attorney, sai ya kira ni yake faɗa min maganar da ya ji matarsa Bridget na yi da ƙaninta da kuma decision ɗinsa na ɗaure Bridget da ƙaninta Joseph. A lokacin ina asibiti, akwai patient a gabana. Sai na sanar da shi rabuwa da Bridget shine abu na farko da ya kamata ya yi, ba wai ya sa a kama su ba. Na ce masa ya kwantar da hankalinsa, zan kira shi daga baya. Kasancewar auren Aliyu da Bridget a kotu aka yi, yasa ba shi da ikon yi mata saki irin yadda Musulunci ya tanadar. Bayan mun gama waya da shi, wajen lauyan Madam Bridget ya je da buƙatarsa na son rabuwa da Bridget. Lauyan nata sai ya nemi ya masa jayayya, don haka sai ya gaya masa cewa idan ma ba su amince ba, to zai shigar da Bridget ƙara bisa neman hallaka yaransa da take son yi. Ya kunna masa recording ɗin maganar Bridget. A take lauyan ya kira Bridget ta zo. Ta yi mamakin ganin Aliyu a wajen lauyanta don bata san ma ya shigo ƙasar ba. Lokacin da lauya ya gaya mata buƙatan Aliyu, ta nuna bata amince ba. Shi ma Aliyu ya nuna ko ta amince da rabuwarsu ko ya shigar da ita ƙara. Daga ƙarshe ta amince tare da roƙon ya barta ta zauna a gidan saboda duk iyalanta suna gidan kuma sun saba da wajen. Wannan dalilin ya sa Aliyu ya bata gidan tare da miliyan 5 kamar compensation na rabuwar da za su yi. A cikin kwana 3 aka gama processing komai, Aliyu ya saki Bridget. Bayan komai ya kammala, Aliyu ya turo min copy na divorce papers ɗin, record na maganganun Bridget.
Da original will ɗinsa, sannan ya turo min da wani bidiyo wanda mun riga mun submitting bidiyo ɗin wa kotu. Alƙali ya ba da dama aka kunna bidiyo ɗin. Marigayi Alhaji Aliyu ne zaune yana magana kamar haka: "Assalamu alaikum ɗan uwana, na gode wa Allah da ya bani dama na samu lafiya ta jiki da ta ruhi. Na yi da na sani mai yawa a rayuwata, amma komai muƙaddari ne. Ka sani na auri Bridget ba bisa hayyacina ba, kuma na musguna wa Sajida duk ba bisa hayyacina ba, amma alhamdulillah, da taimakon Allah da taimakon malamin da na haɗu da shi a ƙasar Saudiyya, komai ya lalace. Ina neman taimako a wajenka da ka riƙe min amanar 'ya'yana Yamin da Yasar, ka zame musu jagora cikin lamarinsu har su samu rayuwa mai inganci. Gobe zan wuce Jalingo, zan je na nemi gafarar 'yan uwana. Idan na dawo za mu koma sabon gidan da na saya a Banana Island ni da yarana. Kafin nan, idan wani abu ya same ni ko ya samu yarana, to a kama tsohuwar matata Bridget Ndubisi." Nan fa kotu ya karaɗe da murmuring ɗin mutane, da ƙyar aka yi shiru. Sajid ya ci gaba da bayani, "Wannan bidiyo shine communication ɗina na ƙarshe da marigayi Aliyu, sannan kamar yadda ya ce zai je Jalingo, bai samu zuwa ba saboda faɗuwa da ya yi a ranar, ya samu larurar shanyewar rabin jiki." "Objection, my lord, wannan bidiyo da audio duk ƙarya ne, haɗa shi aka yi, sannan clients ɗina ba su rabu da mijinta ba har ya mutu," in ji Barista Korede. Alƙali ya ce, "Objection overruled." Barista Idris ya ce, "Kamar yadda kuka ji dukkan bayanai daga bakin Dr. Sajid, ina so na gabatar da wata witness ɗin wanda ta san komai game da mutuwar Alhaji Aliyu." Alƙali ya ba da dama. Barista Idris ya kira sunan Irene Isaac Ndubisi. Can ta baya Irene ta tashi, gefenta na hagun Nicholas ne yana zaune a kan wheelchair, sai ɗaya gefen mahaifinta ne Mr. Isaac Ndubisi da mahaifiyarta suna zaune. Ta kalli Nicholas, ya mata murmushin ƙarfafa gwiwa. Bayan Sajid ya fito daga witness stand, ya bi Barista Idris da kallon mamaki. Shi kuwa ya kashe masa ido alamar surprise. Tunda Sajid ke bayani, Madam B ke ta zubar hawaye. Ita ba wai asirinta da ya tonu bane ya sa ta hawaye, baƙin cikin abin da Joseph ya mata ne. Ta ɗauki yarda da amana ta bashi, ashe shi butulu ne, maimakon ya taimaka mata ta yi winning case ɗin nan, sai ya saci kuɗi ya gudu abinsa. Da aka kira Irene, sai ta juya ta kalli Irene da Isaac, ta sake jin wani baƙin ciki ya turnuƙe ta. Ba wai haushin zuwan Isaac ba ne ko kuma na Irene da za ta ba da shaida a kanta. Tana jin baƙin cikin rashin ganin Joseph ko nasa iyalin a wajen nan. Wato duka sun gudu sun bar ta. Hatta mahaifiyarta da take ƙauyensu kafin a rufe ta, ba ta wajen, kuma ya kamata a ce ta zo. Ko da babu abin da za ta iya yi mata, zuwanta zai sa ta ji ƙwarin gwiwa. Irene ta shiga witness stand ɗin, aka ba ta Bible ta dafa ta yi rantsuwa. Barista ya tambaye ta, "Ko za ki gaya wa kotu ke wace ce?" "Sunana Irene Isaac Ndubisi, mahaifina ƙanin Madam Bridget ne kuma yayan Joseph Ndubisi." "Mrs. Irene, yaushe kika fara zama a gidan Madam Bridget? Sannan me yasa kike zaune a gidan bayan mahaifinki a ƙasar waje yake da zama?" "Bayan na kammala digiri ɗina, ni da mahaifina muka zo Najeriya, wanda ya kasance zuwa na na biyu Najeriya kenan. Lokacin Granny ba ta da lafiya kuma ta dawo Lagos da zama wajen Mommy Bridget, shi yasa da muka zo Lagos muka sauka a gidanta. Bayan sati ɗaya ta samu lafiya, mahaifina ya ce zai tafi, ni kuma na ƙi tafiya saboda na saba da Granny da kuma Yamin. So, sai na zauna a nan kafin lokacin da zan koma yin masters. Mun zo gidan like wata 2 kafin mutuwar Alhaji Aliyu." "Me kika sani game da mutuwar Alhaji Aliyu?" "Lokacin da aka ce Alhaji Aliyu ya faɗi, bana gida a lokacin, ban san me ya faru ba. Da na dawo aka gaya min, sai na je asibiti, nan na tarar Alhaji Aliyu ya yi paralyzed. After 2 weeks aka dawo da shi gida, akan wheelchair ake tura shi. Yamin da Yasar sun fi kowa kula da shi lokacin da abin ya faru. Ko da yaushe suna tare da shi, sai dai idan sun je school. Ana haka suka fara exams. So idan ba sa nan, ni nake zama da Alhaji Aliyu na keeping ɗinsa company. Ranar da Yamin da Yasar za su yi final exams ɗinsu bayan sun tafi school, sai Mommy B ta ce kowa ya bar gidan.
Wai za a zo a yi gyara a gidan. Sai kowa ya fita, hatta masu aiki ba sa cikin gidan a lokacin. Har na fita sai kuma bana jin daɗi, shine na koma gidan da zimmar idan an zo gyaran sai na fita zuwa garden. Ban jima da dawowa ba sai na ji ƙaran takalmi a stairs, sai na leƙo daga ɗakina na ga Uncle Joe ne. Sai na juya, har na shiga ɗaki sai na tuna ai sashen Alhaji Aliyu zai je, kenan ba a fita da shi ba. Shine sai na bi shi saboda in duba lafiyarsa nima. Ta ja dogon numfashi sannan ta ci gaba. Lokacin da na shiga ɗakin sai na tarar da Uncle Joe yana strangling, wato shaƙe Alhaji Aliyu, yana sanye da gloves a hannunsa. Abin da na gani ya firgita ni har na ƙwalla ƙara, amma sai na ji an rufe min baki ta baya. Mommy B ce ta ce min na yi shiru ko kuma abin da ya samu Alhaji Aliyu ya same ni. Sai na yi shiru. Bayan Uncle Joe ya tabbatar da Alhaji Aliyu ya mutu, sai ya cire gloves ɗin hannunsa ya sa a aljihu sannan ya fito. Mommy B da shi suka tasa ni a gaba ina kuka muka fita daga gidan. Ba mu yi nisa ba Uncle Joe ya faka mota muka tsaya. Ba mu yi 10 minutes da tsayuwa ba sai ga motar su Yamin ta zo ta shiga gidan. Sai Mommy B ta kira police ta ce su taho yanzu. I wanted to say the truth but ina tsoro. Mommy B ta ce matuƙar na faɗi gaskiya za ta sa a kashe babana da yayuna har da Yamin. So I kept quiet. Ta hana ni komawa America saboda tana tsoron kar na je can na gaya wa daddy na gaskiya. I'm sorry I kept quiet all this while, but Yamin and Yasar didn't kill their father. Uncle Joe did. Kuka ya ƙwace mata. Barista Idris ya ce, bisa waɗannan hujjoji da muka gabatar, muna buƙatan kotu ta yi gaggawar sake Yamin da Yasar, sannan ta hukunta Madam Bridget da Joseph da hukunci mai tsanani. Alkali ya yi shiru na minti 1 sannan ya ce, kotu za ta tafi hutun awa 2. Da wannan kowa ya fita a court ɗin. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.